Ina so in tunatar da mu cewa wannan taron na siyasa ne muka zo. Shugaban mu Janar Muhammadu Buhari, wa'adin mulkinsa ya taho ƙarshe. Mu a nan Janar Muhammadu Buhari uba ne, shugaba ne, muna kare mutuncinsa a kowane lokaci kuma za mu kare, ko yana matsayin shugaban ƙasa ko baya matsayin shugaban ƙasa. Abin da ya tunkaro shi yanzu shine za a samu ƙarin adawa a gare shi. Abin da yake kanmu yanzu shine na mu ƙara dagewa domin mu fito mu zaɓi jam'iyyar da yake shugabanci yanzu da kuma zai ci gaba da shugabancin da bayan ya bar mulkin, domin mu kare masa mutuncinsa. Kuma hanyar da za mu yi wannan shine mu ba da gagarumin goyon baya ga jam'iyyar nan tasa. Akwai abubuwan da ba a iya masa yanzu yana shugaban ƙasa, ba a ma iya tunkararsu, ba a ma iya tunaninsu, ba a iya ƙudurta cewa za a yi su, amma tana iya kasancewa saboda nau'in ɗan adam da butulci na mutane ya zamanto ko ba a mishi wani abu ba a riƙa inkarin abubuwa ko ayyukan da ya yi ko abubuwan da ake ganin ya yi nan garin ko wannan masarauta ko wannan jihar, waɗansu wurare bai yi ba, a riƙa mai maganganu wanda suke ba da daɗi ba. To yanzu ne ya kamata mu ƙara jajircewa domin mu kare mutuncinsa. Mafi girman hanyar da za mu kare mutuncinsa shi nan shine mu fito kwanmu da kwarkwatan mu zaɓi jam'iyyarsa ta kafa gwamnati a jiha, kuma ta kafa gwamnati a tarayya, ta kuma kafa gwamnati a dukkan sauran matakan zaɓe da za a yi. So ina kira a gare mu yan uwa, don Allah don Annabi mu ƙara jajircewa. Yanzu ne ma ya kamata mu bashi ƙuri'ar da ba mu bashi dawa. In an yarda da wannan, don Allah ina so a ɗaga hannu. To alhamdulillah, Allah sa mu dace. Ɗaya daga cikin abu da kuma zan yi magana shine makasudin wannan taro neman haɗin kai ne. An yi maganganu a baya, mai girma ɗan Madamin Daura ya yi maganganun da da su ne zan yi da bai ba. To amma tun da ya yi su, babu ma buƙatar in sake maimaita su. Ya kamata mu yarda da Allah. Wannan wurin, wannan ginin zai zama shaida. Mun tsaya a nan mun faɗi cewa Allah ne yake ba da mulkin nan, saboda Allah da kansa shi ya faɗa cewa shi ke badawa ga wanda ya so a lokacin da ya ga dama, kuma ya anshe daga wurin wanda yake so ya ba wanda yake so. Wannan ba sabon karatu ba ne. Kusan kowa da ke nan wurin, mafi ƙarancin a nan ya san wannan aya. Sannan haƙuri babu alkhairin da baya jawo, kuma duk abin da zaman lafiya ko arziki ko mutunci bai ba da shi ba, to da tsiya da faɗa da cin mutunci to ba zai ba da wannan abu. Saboda haka ya kamata jama'a mu kai zuciya nesa. Idan rai ya ɓaci to kada rasa hankali. Da ciwo ka nemi ƙuri'an mutane ko ka nemi goyon bayan mutane, kuma wataƙila ma ka kashe resources, amma ka ga an wayi gari baka samu ba, abin yana da ciwo. Amma mu dukanmu nan da daman mu ya mana ciwo. Na yi takara a garin Dauran nan, a zone Daura zone ɗin nan ba ɗaya ba sau ɗaya ba, amma Allah bai bani ba. Amma na gode Allah, mukamin da ya kai ni yanzu sai na ga kamar ya tattara duk abubuwan da sai bani a yanzu. Sai na ga kamar an tattara abubuwan da duk na rasa ne aka haɗa min yanzu aka ce to gashi tun da kayan Allah, alhamdulillah. So muna fatan mutane su yi la'akari da wannan. Wanda Allah ba takarar, waɗansu daga cikinmu nan wurin waɗanda Allah ba su takarkaru da can sun yi ba su samu ba, ba su yi fushi ba, ba su yi faɗa ba, ba su ci mutuncin kowa ba, aka yi tafiya da su kamar yadda ɗan madame ya faɗa, kuma yau suka zo su suka samu. To in kai haƙuri, in Allah ya jarabce ka kai haƙuri, to Allah nan sai ma sa kai. So muna fatan cewa to Allah duk wanda ya takara Allah bai ba shi nasara ba, ya duba waɗanda suka yi a baya ya yi koyi gare su na cewa don Allah ya yi haƙuri. Kuma idan ya ga waɗansu daga cikinmu ko ya identifying ɗinmu cewa ko mu ne sila ko mu ne ainihin muka haddasa bai samu nasara ba, to da Allah muna ba shi haƙuri, ya yi haƙuri, ya tuna cewa ai da can mun yi shi.
Mun yi faɗa da waɗansu makusanta ma muka yi shi, kuma muka zo yanzu Allah ya kaddara cewa ba shi ba ne, so nan gaba tana iya kasancewa kuma shi ne. So mu dai muna ba da haƙuri don Allah. Muna godiya ga shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari GCFR da kuma shugaban wannan jiha tamu His Excellency Aminu Bello Masari Dallatin Katsina Matawallen Hausa, waɗanda a lokacinsu ne Allah ya kaddara kuma da gudunmuwarsu muka samu kanmu a halin da muke ciki yanzu na shugabanci na jam'iyya a ƙololuwa a mukamin babban lauyan jam'iyya kuma attorney general na jam'iyya ɗin, da kuma ba da shawara akan harkokin shari'a. Mun gode ma Allah da wannan mukami, mun kuma gode ma waɗannan mutanen da suka yi sila suka zama sanadi har Allah ya tabbatar mana da wannan mukami. Muna fatan wannan mukamin ya amfani dukan al'ummarmu, musamman masarautar Daura da jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya.